Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Su yi amfani da shi wajen tunkarar kuma karatun 'ya'yansu. Ko da yake abin ai har da iyaye maza, domin su ma suna da kaso mai yawa a cikin yadda za a tafiyar da al'amura saboda yara ta hanyoyi daban-daban. Idan lokaci kuma ya bar mu, za mu ba da dama a kira domin mu tattauna a kan wannan batu tare da ku, kasancewar wato komawa makarantar nan ta shafi kowa. Muna tare da Malam Abdulkadir Alahmad. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam, ka ji abin da za mu tattauna a yau. To, bismillah mu ji wace irin shawara ce ake tafe da ita zuwa ga 'yan uwana mata.
Su mazan ba 'yan uwanki ba ne?
Magana dai kake nema, ba zan kuma ce komai ba.
To ai kin faɗa ko yanzu. Wani ya ce wai taken shirin wai in ba ku ba gida.
Yes, ƙwarai da gaske.
To kuma me yasa ake sako mu tunda dai ku ne gidan?
Eh to ai yawwa.
Sai na ce ai su kuma in ba mazan ba gidan su ma.
Eh to shi kenan duk
Su maza su ne gidan, su kuma mata inda su ne gidan ya cika.
gidan ya zama gida sosai. Ah, to yanzu wanne ne wanne kenan?
Eh.
Duk muna da amfani.
Allah ya ana ciki. Topic ɗin da muka ɗauka, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, za a tattauna wanda yake da alaƙa da abin da Bature yakan cewa current affairs, wato abin da yake faruwa a lokacin da ake tattaunawa. Shi ne yanayi da muke ciki na sanyi musamman a garin Kano da kuma komawa makaranta da aka yi a wannan satin da ake ciki. So kafin mu ɗan shiga cikin shirin, Hajiya, akwai ɗan wani ratse da nake so na yi mai alaƙa da shirin. Shi lokacin da ake tattaunawa akan me ya kamata a yi wa yaro, shi yaro wani abu ne shi wanda yana ɗaya daga cikin sakamako ko kuma mafi girman riba da ake samu a auratayya. Idan an yi aure, a cikin yin aure akwai yana kawo kame kai, samun mutum ya kame kansa ga barin waɗawa wasu halakokin. Sannan na biyu, idan ba muna jeranta su gwargwadon muhimmanci ba ne, a'a, muna faɗar su ne gwargwadon yadda ya zo. So akwai na biyu kuma wannan yana iya zamancewa katangewa kai bisa wata muhimmiyar buƙata da Allah ya halicci ɗan adam mace da namiji a kai na sha'awar ɗan uwanshi. Sannan daga ciki akwai samun nutsuwa ta rayuwa. Sannan bayan wannan akwai kuma dalilai rututu wanda ma cikakka ma da buƙatuwarka, kamar yadda taken shirin yake cewa mata in ba ku, kamar ana cewa aure in ba gidan aure kenan ko kuma babu wannan, to lallai babu gida babu rayuwa kuma. To muhimmin amma da abu da ya fi komai riba a gidan aure shine 'ya'ya. 'Ya'ya shine mafi gwaɓin riba a gidan aure wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faffaɗe su a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma daga nauyin da aka ɗora 'ya'ya a kan na wanda yake da alaƙa da iyayensu, ya ishi iyaye su gane lallai muhimmanci na samun 'ya'ya da kuma lura da su. Kaɗan da za mu faɗa a ciki, Allah Subhanahu wa ta'ala ya buga mana misali a Ƙur'ani mai girma cewar annabawa ma wa'inda ana ganin sun kai ƙololuwar daraja in ka kwatanta su da dukkan wani da ba su ba, sun roƙi Allah dangane da abin da ya shafi samun 'ya'ya. Wasu sun yi kuka cewa Allah kakka bar mu masu yankakken baya, ka ba mu, kai ne mafi kyan gado, amma ka ba mu waɗanda za su gaje mu. Kuma na biyu, 'ya'ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya siffanta su da suna cikin ɗayan ukun sadaqatul jariya, ma'ana sadaka mai gudana wanda wani ribarsa har za ka mutu ma kana cin riba.
Ba kamar ragowar wasu ni'imomi na duniya wa'inda alaƙarka da su a iya duniyar ba ne. Sannan abu na uku, akwai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ku auri mata masu son ku masu haihuwa don zan alfahari da yawan ku gobe ƙiyama. Lallai ka je wa ma'aiki da wani abu da zai yi alfahari da shi, kai ma ya ishe ka alfahari. Sannan na huɗu, Allah ya saka ‘ya'ya kamar jarabawa ce da ake wa mutane domin darajarsu ta ɗaukaka ko a samu akasin haka. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna, jarabawa ne. Sannan na biyar wanda za mu tsaya a kai, ‘ya'ya suna cikin waɗanda suke ba da aminci ga rayuwarka kai kanka. Sanda tsufa ya riske ka, shi yasa lokacin da aka ce ake maganar ake maganar ‘ya'ya, sai ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idan iyayenku sun tsufa wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, kada ku hantare su, kada ku yi musu, wa qul lahuma qawlan karima, ku tausasa musu, ku yi musu maganganu masu daɗi, ku yi musu mu'amala. Wato za su ji ƙanka tun a nan duniya kuma za su taimake ka ranar gobe alkiyama. Wannan abin da ya sa na fito da muhimmancin nan, yadda mai gabatarwa ta faɗa Anty Lami, da yawan maza yanzu za su kashe rediyon nan in sun ji an ce wai za a yi magana ne akan ya za a lura da yara ta hanyar makarantarsu, za su ga kamar ba nauyinsu ba ne, wai ba kuka na ba uwan kishiya ta mutu.
Lallai kam.
To zancen gaskiya ba haka abin yake ba. Maganar lura da yara daga yadda muka faɗi alfanunsu da alherinsu na iyaye ne gaba ɗayansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana ƙa'idoji da yawa waɗanda za mu yi zamantakewar rayuwa da su. Daga ciki akwai yadda za mu mu'amalanci ‘ya'ya. Malamai suna yawan yin ishara cikin Alƙur'ani da suratul Talaq. Suratul Talaq ana buga misali da ita ne saboda lokacin nan aure ya sami ɗan tasgaro. To inda akwai lokacin da haƙƙi zai saraya lokacin ne. Amma Allah subhanahu wa ta'ala aya ta 6 cewa ya Anty Lami ba magana ake ta ‘ya'ya ba. Mata ko da ciki ta fita, ko da ciki, dole a ci gaba da lura da ita har ta haifi wannan abin da. Kuma idan ta haifi wannan abin da za ta haifa, yana ɗaya daga wajibi da addinin Musulunci ya ɗora wa kowane musulmi wanda yake da alaƙa da wannan matar, shine ya kula da wannan matar su yarjejeniya yadda za ta shayar da shi, ta biya a shayar da ɗan. Shi ya saka mai cewa wai in an magana ya za a lura da yara lokacin makaranta ka ji ba ruwanka, to baka fahimci ma addini ba.
Ƙwarai.
Kin san wani gani yake ai lura da yara na gaba ɗaya kawai dole mata su.
Na mace ne.
To daga ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya ce askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Ku zaunar da su ko da aure ya rabu idan da ciki, ku zaunar da su ko da ba saki ne raja'i ba, ko da ba komai. Wasu malaman suka ce za a zaunar da su idan a cikinsu kada a kuma wani abu da zai cutar da su idan suna da cikin nan, kuma aka ce lallai a lura da su da cikin har sai sun haifi abin cikinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan sun haifa muku, maza mu lura da wannan, ashe ‘ya'ya duk da wata ran muna aibata mu ce ‘ya'yanki sun kaza, ba ‘ya'yanki ba ne.
Nan kwa naki ne.
Maganar da mata suke faɗa cewa ta luran ma da ‘ya'ya gaskiya ne, ‘ya'yanka ne. A nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan suka haifa muku, idan suka fa in arda'ana lakum, in suka haifa muku abin haihuwa, sai aka ce to lallai fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su lada, ku yarjejeniyar ya za su shayar muku. Mata ba fa muna magana in kina gidan mijinki ba, yawwa, kada ki je ki ara ki yafa, ana magana ta yadda za ki shayar. To aka ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atamiru bainakum bi ma'ruf, lallai ku yi shawara, ku yi tattaunawa, ku yi yarjejeniya, ku tattauna a junanku da kyautatawa. Dan ba na yanzu an ce an haifa maka, to kada kai ko namiji kai uwa kai makarbiya ban ɗana ko kai mata ƙaba-ƙaba, sai Allah ya ce ku tattauna a tsakaninku ku shawarta. Saboda haka wannan shirin da muke zancen gaskiya na mutum biyu ne. Kai uba a matsayinka na uba, Anty Lami suna yawan zara hannu. Ya tsaya yana ta kaɗa mukullin mota in mai motar ne ta ƙi shirya ‘ya'ya, batta da lissafi. Da tun da ya tashi yana kwance wani akan gado da waya yana bacci, shi jira yake kawai a ce masa ready in ma zai kai.
A ce an shirya.
Wasu kuma sun ma janyewar da sai dai matar ta sa mayafi ta tafi wannan ƙarfe 7 kai ‘ya'yan makaranta. Shi kuma yana zaune a gida, ki jibi sakarci.
Ki dubi wofantar da kiwon da Allah ya ba mutum. Lallai ya ishi mutum girman zunubi ya tozartar da abin da Allah ya ɗora masa nauyin kula da shi. Saboda haka maza da mata, wannan shirin ya shafe mu mu duka, kuma abu ne da duka zai amfane mu. Da yawan maza, Anty Lami, suna watsi da abin su ga ai wahala ce. To akwai wani gwaranci da muke ciki. Ita wannan rayuwar da muke gani, a mafi yawan lokaci aiki, hutu yana cikin aiki. Hutu yana cikin aiki. Wani suke ba da misali, Anty Lami, suke cewa wai ya wuce, kullum zai wuce sojoji da suke irin checkpoint ɗin nan gurin duba abin hawa, sai ya ɗaga musu hannu ya ce barka da hutawa, saboda ya gan su a inuwa. Ran nan suka ce mishi zo mana, da ya matso suka nuna mishi bindiga suka ce zauna kai ma ka huta. Ya zauna, tun yana zaune ya kashingiɗa jikinsa ya yi la'asar. Sai da yamma liƙis sai suka ce to tafi. Da ya tafi, da ya dawo washegari sai ya ce barka da aiki.
Yawwa.
To wani aikin a cikinsa hutu yake, wani hutun kuma aiki ne.
Hutu yake.
Ka gan su a inuwa a zaune, amma ba hutu ba ne. Saboda haka wannan ɗauke jikinka da kai daga tarbiyyar yaranka, ka bar matarka ita kaɗai za ta tafi tana ta wannan kujuba kujubar, wallahi la tahsabuhum khairan lakum, kakka zaci alheri kai, bal huwa sharrun lakum. Timing bomb kake, kana kuma nisanta kanka, wai sai sun girma sai ya zauna a dakali yana zagin to ta ƙwace 'ya'ya, ta raba shi da 'ya'yansa, sai abin da ka raba kanka dai, ka nisantar da kanka da 'ya'yanka. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da za mu lura lokacin da aka shigo wani yanayi na damuwa, sai Annabi ya ce wa Bilal yi mana yi kiran sallah mu samu hutu. Sallah aiki ce, inna laka biratin, amma sai ya ce arihina ya Bilal bi salat. To saboda haka wannan a cikin nishaɗi, lokacin da kaga 'ya'yanka kamar a matsayin matsala ne ko kuma damuwa ne, to ƙwaƙwalwarka ce take da matsala, ba 'ya'yan ne matsala ba. Allah bai kai matsala ko ɗaya a cikin aljanna ba, amma a cikin abubuwan da aka faɗa na aljanna akwai wildanun mukhalladun, yara ƙanana da za su dinga zirga-zirga. Saboda haka maza mu shigo wannan shirin, da mu ake, da matanmu ake, kuma mu masu kiwo ne akan 'ya'yan da mata. Dole sai mun lura da yadda ake shirin. Daga cikin shawarwarin da za mu faɗa akwai yadda mace za ta lura da yara in za su makaranta. Anty Lami, da yawan lokaci da kuma yawan tattaunawa in ana yi, abin da nake ji ni in ɗan samu saɓanin ra'ayi da shi shine ana cewa a lura da yara, a sa musu kaya, a kula da su. To yanzu mun shiga wani irin yanayin shekara. Yaranmu ana cewa kamar su ma kwamfuta ne, sun zo a technology era, su ma kamar technology ne. To yanzu abin da muke koyarwa ko nusantarwa shine ka taimaka wa yara su shirya. Uwa, ki daina jin sai kin yi ɗauki duka gaban gabarar yin komai sannan kika sauke.
Yin komai.
Duk yaron da ya kai firamare, firamare one, ki guiding ɗinsa. Abin da malaman suke faɗa na tarbiyyar yanzu, awa 1.5 kike buƙata a rana. Da safe awa 1, da rana rabin awa. In ya dawo tsaya a kansa, cire kayan rataye a nan. Wayannan sun dauɗa ninke. Iya abin da za ki kenan. Idan ya fita daga gida, abin da yake nuna a makaranta zai je ya awa 6 ba ke. Idan a nan daidai da safa sai kin sa masa, sai kin cire masa, sai kin kuskure masa baki da ya ci abu. In ya fita can fa?
Cirewa suke su zubar ma.
Gane min hanya, ashe zai iya ko?
Cirewa suke su zubar ma.
Saboda haka guide him. Dan ki dinga ganin talent ɗinsa da ƙarfin ƙwaƙwalwarsa, wanda zai taimaka wa iyaye waɗanda suka damu da rayuwar 'ya'yansu tun daga nan, Anty Lami, su fara ganin ya za su shirya wa 'ya'yansu rayuwa. Saboda haka iyaye, idan an tashi da safe, kada ki ce wai abin tsari sai 'yan boko, tsari sai addini sai musulmi. Saboda haka ki ɗauki ƙarfe nawa kike tashi, ki tsara wa abin da za ku yi da safe. In kuna tashi ƙarfe 6, to za su tafi makaranta 7:30, kina da awa 1.5, tsara wa kanki ayyukan da za ku yi awa 1.5. Akwai iyayen da suke kamar robot har yanzu a wannan shekara, Anty Lami. In ta ɗora ruwan wanka sai dai ta sa shi a gaba, in ya ɗumi sannan ta yi wani abu. Wata kuma ga facility a gidan.
Ƙwarai. Ko wanke-wanke kuwa in za a yi sai a ce bari a ɗumama ruwa.
To, kuma in ana ɗumama ruwan ba za a tsinana wa kai komai ba fa sai sanda ruwan ya gama ɗumama. Saboda haka lokaci ya wuce da za a yi lallai ki tsara wa kanki abubuwa, kina da awa 1.5, zan ɗumama tuwo, zan dama kunu, zan dafa shayi, duk abin da za ki koyi bashi lokaci. In kika bashi lokaci za ki ga za ki dinga yin komai ala basiratin, kuma za ki dinga notice ɗinsa. Sannan abu na biyu bayan tsarawa, sannan abu na biyu, abu na uku, tunda na farko mun ce yaran yanzu ba yi musu abu ake ba, Jagorantarsa ake su yi. Akwai makarantar da aka taɓa ba mu labari, aka ce har gayyato iyayen ake wataran a sa yara su goge musu ƙafa ko su yanke musu ko su yi musu dai wani abu. Less than yaranka ka nuna musu mutane ne, yadda Aunty Lami ta faɗa, in a gida ka daƙular da yaro a matsayin wai komai kai za ka yi, to in ya fito waje zai yi kuma abin da zai baka mamaki.
Sosai.
Wallahi zai abin da zai baka mamaki. Sannan abu na uku, wajibin da yake kanmu iyaye shine yanayin da muke ciki na sanyi. Da yawan iyaye mata sukan koka akan rashin kayan sanyin ko rashin abin da za a yi. To daga kuma gogewa da aka sani ta mace, mata zan dawo da mu hayyacinmu, shine improvisation. Ƙirƙirar abu ko da ba shi a samar da akasinsa. Akwai wata kakanmu da na taɓa zuwa, Aunty Lami, abinci za ta ban, sai na ga ta buɗe ta ɗaga abin rufa ne ko me irin dai kaya an ɗora. Sai an fito da abinci, ta ce me?
An ɗora sosai.
Ya ce ai wannan kulan mu kenan. In ba ka da food flask, in ka rufe shi ka rufe shi da kaya zai daɗe warm.
Da me zai?
Sanda Annabi Ibrahim ya ajiye matar shi da ɗansa biwadin gairi zi zar'in, sai hankalinta ya tashi, ta biyo shi, sai ta tambaye shi Allah ya umarce ka? Sai ya ce eh, sai ta koma. Ba fa ruwa ba komai balantana abin rufa. Da ta koma ya fara jin ƙishirwa yaron, shine ta dinga safa da marwa tana leƙawa inda za ta samo masa ruwa. Ki dubi yadda ake son ƙwaƙwalwar mace. Allah kuma ya kalli ƙoƙarinta sai aka ɓuɓɓuko da ruwan Zamzam da muke sha har yanzu. To ‘yar uwa mai albarka, a gaɓar da muke a nan shine kada ki koyi kuka, ki koyi kallon yanayi, ki improvising. Akwai uwar da wallahi da naira da kwabo ta san yadda za ta ɗiɗɗinko takalmin yaranta kan a koma makaranta. Saboda ta hango yanayin ta yi sansarin. Akwai wacce kuma da zare da allura, Aunty Lami, tana ɗinke wa 'ya'yanta kayan makaranta ta ciki yadda kuma ba za a gani ba. Akwai uwar da duk wannan kuma sananne ne ga duk wanda ya kwana biyu a cikin al'umma, wacce za ta yi ninke kaya ta zauna a kansu kan gari ya waye sai a ga kayan 'ya'yanta kamar an goga ko a sa ƙarƙashin fulo.
Sosai kuwa. Ko a sa ƙarƙashin fulo.
Saboda haka mata a koyi improvisation. Ba shi da rigar sanyi ko kuma ta yi datti ko baban shi haka, a kayan makarantarsu mai dogon hannu ne, sa masa wata rigar mai dogon hannu da bata kai girman wannan ba a ciki mana. That is it ai. Kayansa kala ɗaya ne, lissafa kwana nawa yake yin datti da su. Rage ɗan ƙaramin omon ki ko a gindin zani kika ɗaure shi, da daddare wanke kayan nan.
Kan safiya sun bushe.
That is it. So saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin gaɓa, mata a koyi improvisation. Ba ku da yadda za ku yi, ga yau ta ɗan matsa muku abinci baya isa. Yi dabarar da duk abin da za ku ci da safe ya zama mai nauyi. Misali gidan ya ayyuhan nasu aka ɗumama tuwo madadin ai shayi. Ka sha ruwa ka zuba sukari duk a ka kashe kuɗi ga tsadar sukari kuma a me?
Shi kenan an jima kana zuwa shi kenan ka tsiyayar.
Shikenan ko an ci taliya in yara kuma ka san da daɗewa. Samu wani abu mai ɗan nauyi da za ka yi to improvise. Mata a koyi ƙirƙira da dabarun juya abin da ake da shi. Sananniyar magana har a gun waɗanda ba mu ba suna cewa ita fa daga cikin karamar mace duk abin da ka ba ta sai ta inganta shi. Sai yasa suka ce sai ta ninka shi za ta baka. Yasa suka ce kar ka ba ta fefe, in ka ba ta ka je ka matsa mata wallahi ka sa ta a matsala, in ta tashi kawo matsala kai ma sai ka rasa ta inda za ka fita. To amma yanzu mu daina, mata ku daina zama garbage in garbage out. Wai dole in an samar da wadataccen abu ne abu zai yiwu. Dole sai an samar da kaza kaza zai yiwu. A'a, ku koyi dabaru. Wa'innan yaran da muke magana a kai su ne jarinku. Ba ku da wani abu da ya fi su. Duk da an mun siffanta su Allah ya ce in an haifa maza, to amma ki sani ɗa da a ce kayan gado ne in aka raba shi gida huɗu, namiji za a ba shi kaso ɗaya ne, ke a ba ki kaso uku. Haka wanda ya nemi annabi ya ba shi shawara ya ce wa zan yi kyautatawa, ya ce mahaifiyarka, mahaifiyarka, mahaifiyarka sau uku, na huɗu sannan ya ce mahaifinka. To lallai in kika sami 'ya'ya kin samu abin aiki. Shi wannan uban da yake ganin sa boɗararre wata ce ta rainon miki shi a haka. Sai Allah ya baki naki 'ya'yan ya ce raine su a yadda kike so su ji ƙanki in kin tsufa. Wannan kwa da ya zo yake boɗare miki daman da ƙarfinki za ki iya wani abun. Su ko wa'yancan in kin tsufa kike buƙatar su sai Allah ya baki su ya ce yi da kanki yadda kike so, ki dama yadda kike so ki sha. Saboda haka wannan shine abu na huɗu, mu koyi mata improvisation. Sannan abu na biyar, mata a koyi tsafta da inganta wa yara kafin su fita. Da yawan mata sukan ce talauci ko su kukan talauci. Anty Lami, ai kin yadda da wannan magana cewa tsafta daban gayu daban.
Ƙwarai.
Kuma abin da zai burge ku masu sauraro, mutane ba sa son gayu, sun fi son tsafta.
Tsafta.
Tsafta ta fi burge mutane. Da yawan 'yan gayu ana cewa yan wannan mai yiwuwa in ka je gidansu, in ka je ɗakinsa, wannan da Allah ciki da tsami ne. Amma duk wanda ya zama mai tsafta, Anty Lami, kawai ana sa masa son mutane suna son sa. Saboda haka meye bambancin tsafta da gayu? Tsafta shine duk ƙanƙantar abinka da lalacewar shi ya zama ka saka shi a cikin yanayi kyakkyawa. Da an san duk malamin makaranta daga yadda ake gane su da farin kofilin ne da jan biro da blue a gaban aljihunsu. Amma koyaushe ka gan shi fefes. Shi yasa a makarantun gwamnati ake saka wannan farin kayan domin a koya yara tsafta tun suna ƙarama. Wai tun suna ƙarama, tun suna ƙanana. Sannan abu na shida, lura da shi karatun. Lallai wannan 'ya'ya da aka ce ni'ima ne, Anty Lami, babu abin da za ka ba su kuma wannan ni'imar ka sakanka da ita irin ka ilmantar da su. Wani malami ya ce wallahi yara yanzu sun lalace ba sa bin iyayensu. Ya ce ai ba su yi hikima ba ne iyayen. Ya ce su je ƙissar Annabi Luqman mana su gani, Luqmanul Hakim. Shi da yake so 'ya'yansa su bi su sai ya sa 'ya'yan suka bi Allah.
Kenan.
Ya ce ka gyara alaƙar 'ya'yanka da Allah, Allah zai gyara alaƙarka da 'ya'yanka.
Da Allah. Sosai.
Shi ya nuna musu yadda za su ga girman Allah, za su yi kyakkyawar mu'amala da Allah, shi kuma Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya gyara masa alaƙarsu da su, ya inganta musu rayuwarsu da shi. Saboda haka daga cikin abin da za a yi muhimmi shine ilmantar da su yaran. Wato menene ilmantarwa kuma? Shine wayanda makarantar nan 'yan makarantar 'yan gayu. 'Yan makarantar 'yan gayu ɗin nan irin ta su Anty Lami, za ku ga in ka saka yaro baka huta ba. Kai ka kai a koya.
Kina jin wani abu ko makaranta irin tamu? To ni makaranta irin tawa, ai ni makaranta ce ta nasiha da faɗakarwa.
A ta 'yan gayu nake nufi, irin private school.
A'a. Kai. To ni 'ya'yana ma na gwamnati suka yi.
To irin To wannan dai yanzu in an kai za ku ga kullum sun bakku da menene ake cewa ne, sun bakku da homework. Ma'ana ana gaya muku cewar karatu ba zai yiwu ba sai da ba da cikakkiyar gudunmawar uwa. Tunda waye a home? Abin da suka ce home ma yanzu dai aka yi kuri cewa in ba ku ba gida.
Ƙwarai.
To ku ɗin ku ɗin da in ba ku ba gida, in an ce home ku ake nufi.
Kuri ne?
Saboda haka dole ki lura da karatun yaranki. Da yawan iyaye, Anty Lami ko, wallahi suna zama up to date saboda lura da karatun yaransu. Wasu iyayen sun daɗe da yin bokon, sun daɗe da kaza, wasu ma ba su yi ba. Amma wallahi daga yadda yaransu suke bibiyar karatun yaran suke zama gogaggu. Na taɓa baki misalin matar da ta kusa haddace Ƙur'ani saboda jiwa 'yarta hadda. Ya sa dole kullum tana da app tana kunna a waya, kuma sannan tana bibiyar, tana jin yarinyar tana maimaita mata, garin maimaitawa Ƙur'ani ya mata laushi. To lallai ne ki nan gurin ma yara yanzu ba ma goyon bayan ka dinga yi musu homework. A'a, ku dinga tsara lokacin da za ku yi homework. Ki bar su tun daga tracing. Amma dai ku yi wani abu guda ɗaya shine wanda muka faɗa na ɗazu, wato a yi a tsari. Yaranki suna makaranta da Islamiyya da boko amma za su dawo kan magariba. Magariba zuwa isha kun karanta Ƙur'ani ko na minti kaza ne, kun ci abinci. An yi homework na 30 minutes. In za ku kalli ko duk abin da za ku kalla ku kalla. Amma dai su sani cewa daga 7 zuwa 7:30 lokacin kaza ne. Lallai akwai hikima da Allah ya saka wa lokuta, sallah lokuta.
Sosai. Lokaci sosai. Lokaci.
Eh, inna salat kana alal mu'minina kitaban mawquta. Da Allah ya so sai ya ce kawai da sallah ya raka'a 17 a rana, kowa ya yi ta yadda ya ga dama. A'a, ɗan adam yana zama cikakken ɗan adam ne, Anty Lami, idan yana da schedule, yana da tsare-tsare.
Tsare-tsare sosai.
Saboda haka a samu lokacin da kuka ga gidanku is convenient. Sannan abu na gaba, kallon semester, kallon term ɗin gaba ɗaya da tsara wa 'ya'yanki abin yi. Misali kina da 'ya'ya suna da uniform guda ɗaya, to lallai ki ƙirƙiri hanyar da za a dinga wanke wannan uniform ɗin sau biyu a sati. Misali kun zaɓi ranar Laraba, zaɓi awan da zai zama muku convenient.
Laraba.
Kun zaɓi Asabar ko Lahadi, zaɓi awa. Kada ki yadda a ranar kaza za mu yi wanki. Mm-mm. Ko da na caricature ne, wasu suna cewa ya za ka iya maintain, takarda fa za ki ɗauka. Ana komawa wannan term ɗin ɗauki yaranki su gane cewar an koma term ran kaza.
Sosai.
Kuma za a yi break, za a yi wannan menene mid-term break.
Mid-term break.
Na lokaci kaza za a yi kaza, muna da kwanaki kaza a ciki. Akwai uban da na sani yakan zaunar da 'ya'yan, wallahi sai su lissafa kwanakin. Sai ya ce ka ga kowa kuɗin makarantarsa kaza ne, to gashi zan ajiye kawai kullum zan dinga. Yaran sai suka zama conscious. Da ka tambayi ɗan ƙaramin yaro ɗan gidan yau nawa ga wata, zai ce kaza, kuma saura kwana kaza a yi hutu.
Kaza.
Kwanan mu kaza da komawa makaranta. Sai ya zama ƙwaƙwalwarsu tana da an yaye musu wancan shirmen da za su haddace waƙoƙin banza da shirme, ana saka musu wani abu na fiɗira da gogewar rayuwa. To lallai mata a yi wannan tsarin na lokacin da za a yi, lokacin da za a dinga yi musu homework da lokacin da za a yi. Idan kuma 'ya'yan ma a irin makarantar mu suke ta ya ayyuhan nasu, ai an ce wanda ya ji idan mara uba ya ji ana yi wa, idan maraya ya ji ana yi mai uba faɗa, ka laɓe ka ji.
Ya ji ana wa mai uba faɗa.
Yaran da suke zo dinga lura da littattafansu, wallahi ki wa 'ya'yanki homework ɗin, syllabus ɗin iri ɗaya ne. Abin da ya sa ba a tilasta a makarantar gwamnati ku sai littattafai ba, yanayi suka kalla. Tilasta wa yaranki su yi kofin ki gani. Lallai za ki ga kin samu cikakkun yara. Sannan abu na kusa da ƙarshe da za mu tsaya a kai, hygiene, lafiya. Da yawan lokaci yanayin yadda za su kula da kansu, yanayin da ba za su shiga matsala ba. Da yawa daga cikin iyaye, Anty Lami, ba sa yin taka tsantsan da yadda lafiyar yaransu za ta tsira. Kuma a wannan lokacin in an koma makaranta a nan ne aka fi samun fitintunu na lafiya. Makarantar yara za su tafi za su yi awa kaza. Anty Lami, ka san dole yaro zai sha ruwa.
Sosai.
Kuma yanzu a yanayin da muke ciki ka san za a iya samun ruwa mai kyau a can?
To, babu lalle.
Babu lallai. ‘Yar roban nan ko ya take samar wa yaronka. Saba mishi da ya zai sha ruwa, ruwa ba abin shaye-shayen kowa ba ne ya sa baki. Saba masa da wasu ‘yan abubuwa na hygienic. Abin da bai zama dole ba, shiga public toilet da wane ne, luran masa da shi. Tsara masa, ba shi shawarar yadda wani clip na taɓa gani, yarinya ce bata fi shekara 13 ba. Amma duk maganar da aka yi mata da an ce mata zo mu tafi kaza, za ta ce a'a, da muna tattaunawa da babanmu akan hygienic abu ta ce kada a yi kaza. Wane yana son ki aiki an yi saurayi, za ta ce a'a, ai mun babanmu ta koya mana sex education, marriage education, civic education, ta ce kada a yi kaza. Wannan abubuwan abin da ba ma gane, Anty Lami, mafi yawan lokaci ko ya harshe na uba na uwa ya fi tasiri a kan ƙwaƙwalwar yaro fiye da kowa. Shi ya saka lokacin da kika ji duk malamin da zai ɗauko miki wasu nasihohi gwaɓaɓa, Anty Lami, ya ce miki wai zai gaya miki dangane da wai me musulunci yake so, wallahi ba zai tsallake nasihar Lukman ba. Shi kuma wa ya gaya wa? Ɗansa ya gaya wa, ta yi tasiri. Me ya saka Annabi Yaƙubu ya tara ‘ya'yansa fa ya san a yadda suke, ya ce me za ku bauta bayan ba raina? Me yasa Annabi Ibrahim wa wasa biha Ibrahima bani wa kaza, duk annaba in kika ɗauko za ki ji ‘ya'yansu yadda suke amfani da yarensu. Shi yasa case ɗin Annabi Nuhu ya zama muhimmin case wanda ya ja, saboda uba ne yake wa ɗansa wa'azi kuma ɗan bai karɓa ba. So iyaye mu koyi yadda za mu dinga saka, musamman ku mata, yadda za ku dinga sa wa yara a cikin tunaninsu cewar ashe ban ɗaki ma da wanda ya kamata su shiga.
Shi isa a nan kuma abin da zan ɗan tofa shi ne su matan shi isa ake fatan su zama masu irin wannan tunanin. Duk yadda aka yi aka samu ballagazan mace, ‘ya'yanta fa haka za ka gansu su ma ballagazassu.
Wallahi kamar kumba kamar katanta.
Yauwa, to wannan dai 'yan nasiha ce wadda in ke ma ballagaza ce, to ki yi ƙoƙari ki zama mutum yadda ‘ya'yanki in sun girma za su zama mutane.
A'uzu.
Wallahi wani taro na je, da na je taron wata da ta zauna a kusa da ni, Allah ya sani zaman ba daɗi. Amma dole haka na daure. Wallahi kuma wai ga 'ya, sai na ce yanzu wannan mata aure ce? Wallahi mijinta na tausayawa. Ban sani ba ko shi ma ƙazamin ne.
Mm.
Amma ƙazanta tana zaune fa in ta buso maka numfashinta sai ka kau da kai. Me isa za mu ringa haka? To fa haka 'yarta za ta tashi.
Wallahi. Kuma hotonta ne zai zama.
Haka 'yarta za ta tashi. To, Allah ya kyauta.
Ka gani to dole sai an ɗauki wayannan a matsayin yadda muka faɗa, mata kada ku saka iya talauci ya yi muku katanga.
Gaskiya.
An yi lokacin da wallahi wasu da omo sai su yi wanka.
Sosai.
An yi lokacin da a wasu garuruwan na Bahaushe ake da wani mai wai dangwaliya ɓale.
Sosai. Dangwaliyaɓa.
Wasu ma da irin man fa na juye, man baƙin mai, sai a haɗa duk a shafa dai a ƙafa ne a waye.
Sai su a haɗa shi a cakuɗa.
Saboda haka a daure ɗin a saka a rai Allah zai taimaka.
Insha Allahu.
Sannan abu na Na gaba shi tunda ina ɗan lokaci ɗan ƙanƙani, na kusa da ƙarshe ko na ƙarshe shine akwai
Na ƙarshe. Ka yi na kusa da ƙarshe, na ƙarshe ne don yanzu in ka dinga na kusa da ƙarshen nan har sai mun je ƙarshen.
To bari na faɗi guda biyu, bari na faɗi guda biyu daga ciki akwai kai ziyara makaranta.
Ƙwarai.
Wannan kuma ya shafi uwa ko uba.
Uba.
Wani manazarci wanda tunaninsa da yawan mutane suna yabawa da tunaninsa, ya je makarantar 'ya'yansa zai shiga sai mai gadi ya tsai da shi ya ce sai an je an faɗa wa principal. Aka je aka ta private ce fa, aka gaya wa principal, aka ba shi form ya cike aka kai wa principal. Da ya je gurin principal ya ce ai ni ne baban su wane, ya ce eh na gani a jikin form, ya ce lafiya, ya ce zuwa ne in cire 'ya'yana.
Kawai saboda an man laifi.
Ya ce me muka yi? Ya ce don me public school za ku ce sai an gaya muku za a shigo, me kuke shuka?
Public ko private?
Ai in dai ta mutane ce tunda da yara da kowa dan ya za ku hana?
Ok, na gane. To ai kuma security wise.
Ya ce ai in mutum ya zo ya ce kawai ku ba da tsarin da za a yi, yanzu ni da nake so in muku bazatan ziyara in ga ya ake.
Gyara. Sai an san waye, me za ake so a gyara.
Ya ce ai dokar gwamnati ma ta aka yi makarantu a yi musu fencing da abin da mai wuciya ma zai dinga gani ya ga me ake a ciki.
Me ake a ciki.
Kada a ba da wani suspicion, ya ce amma yanzu wannan an zuwa to an tsara an gyaggyara shi ke na zo.
To ai mai zuwan kenan irin su kaɗan ne.
Misali to in mun kai ga point ɗin ma'anar abin shine da akwai wajibcin ka je ziyara.
Ƙwarai.
Wani lokacin muna da gwaranci ba wanda zai dinga baka kiwo na dabba wallahi da yake so Anty Lami bai kewaya ba.
Kuma ba zai waiwaya ba.
Wani da yake kiwon ga wata da take kiwon kaji 'ya'yanta cewa suka yi wallahi sun ga kamar ta fi son kajin a kansu. Saboda yadda take kewaye kajin.
Bini bini tana zuwa.
Sai da ta gaya min na ce yi amfani da harshe irin nasu. Ina son kajin nan da lura da su don in sun girma in siyar in sai muku kaya, in sai muku kaza.
Sosai. Saboda kaza yawwa.
Sai suka gane ashe son kajin son su ne in disguise.
Sannan dan su ake son kaji.
To amma dai muhimmin abin shine duk wanda ya ba da ɗansa kullum ya je wani guri ya awa 6 kuma baka taɓa zuwa wannan gurin ba don Allah ya sunanka.
Wallahi. Shashasha.
Amanar Allah ni ban faɗa ba.
Ni na faɗa ai ni uwa ce.
Ɗazu kin ce wa mata ballagaza, ni ba ni na faɗa ba.
A'a ai ni uwa ce. Yawancin matan da nake gaya ai duk 'ya'yana ne.
To mu kalli wannan. So da haka wanne irin tunani ne da kai? Wancan tunanin ne na farko da muke faɗa da kake ganin kai commitment ya maka yawa. Wallahi, wallahi a duk duniya abin da za ka tara babu wanda ya fi ɗanka muhimmanci. Ba abin da zai bi ka a duniya.
Wallahi.
Yawma la yanfa'ul malu wala banun. Amma shi yaro cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam saka ya shi a cikin ɗayan ukun sadaqatul jariya. Bahaushe yake cewa wai duk wanda ya haihu bai mutu ba. Ko dai ɗan nan ya zama alherin da za a ci gaba da rubuta ma ko ya zama sharrin da ka mutu sharri zai ci gaba da ƙaruwa.
Mm, alheri. Mm. Subhanallah.
So da haka wannan shine na kusa da ƙarshe da nace zan faɗi biyu, na ce ziyara. Uwa idan kin ga yanayin mahaifi, kin ga kuma da fursa wakilce shi ki yi. In kin ga ba zai yiwu ba ɗa naku ne ku duka, in ya lalace ku duka za ku sha wahala.
Mm.
Ke ce ma aka fi tausayawa. Shi wani ballagajin in ya sa gaban shi gabas sai kun neme shi.
To yanzu kuma me ka ce? Ka ce ɗazu ni na ci.
Na janye.
Ai ta riga ta fito.
To na ƙarshe kuma shine lura da mu'amalar yara. Wallahi akwai wata yarinya wacce ban raina miki ba in kina tare da mu, na raina tunaninta, ban zaci za ta yi tunanin haka ba.
Haka.
Amma ita ta zo take gaya min larurorin yanda ake shiga a makaranta ta hanyar abokan yara. Ya ce maza da mata fa suna koya wasu daga cikin yaran suna koyar da wasu yaran mugayen ta'adu.
Sosai, sosai kuwa.
Munanan ɗabi'u da ba kya zata.
Sosai.
Ta ce da suka tashi bincike akwai makarantar da suka je ba jakar yarinyar da ba a samu kuɗi manya ba 'yan Najeriya.
Mhm.
Kuma duk gidansu ba wannan kuɗin. 500,000 a cikin jakunkunansu.
Mm, manya ne wa'yannan.
Sai da aka tsananta bincike aka ga wacce take musu hanya take fitar da su su samu kuɗi.
Wa'iyyazu billah.
Yadda ta suke saƙa abun kuma hankali ba zai kai ba sai wanda ya saka cewar 'ya'yan nan amanar Allah ne.
Sosai. Mm.
Wani malami Allah ya ji ƙansa yana yawan buga misali ya ce yanzu a ce wannan ɗan ba ma amanar Allah ba ne, gwamna ne ya kawo maka ajiya ko shugaban ƙasa ko shugaban sojoji ko commissioner of police.
Ƙasa. Ko na ƙaramar hukuma ne ko kansila.
Akwai ɗan uwana da ya je police, ya je kotu ɗaya daga cikin kotunan Kano akan infaƙi ci da ɗa, abin aure ya rabu, yaran biyu ne. A lokacin bai fi shekara 3, 4, 5 ba 6 sai aka ce nawa nawa za ka bayar, ai ni ƙaramin ma'aikaci ne naira 50 50 zan dinga bayarwa, 1,500 a wata, wancan ma 1,500.
Kullum? Ah. Mm.
Wala alƙalin da ke gogagge ne sai ya ce an yarda.
Shi kenan.
Amma abin da za a yi, ni zan lura ma da 'ya'yan.
Yawwa.
Kai kuma ga kaji buleras guda biyu zan baka day old.
Biyu.
Ka dinga luran min da su.
Wataƙila ba su fi 1,500 ɗin ba ma, wataƙila ba su kai haka ba.
Me?
Day old ɗin an siya.
Ehe, ya ce idan na baka za ka dinga kulan min da su guda biyu, ni ko zan kulan ma da 'ya'yanka. Ya ce ka san dai ɗa ya fi kaza.
Sosai.
Ya ce to kai ga mai sauƙi, kulan min da su. In sun sati 4 zan karɓa in kawo wasu ƙanana. Ya ce haba yallaɓai, bayan da sun sati ai abincin 50 ya zai ishe su.
To.
Ya ce shaƙiyin banza. Ya ce sai wannan mai wanki da wanka.
Sai mutum. Mutum.
To abin da muke so mu kai gare shi shine kiwon nan kiwon Allah ne.
Kyauta.
Wallahi musamman yara idan suna cikin puberty age, yarinya ta shiga sakandire, yaronka ya shiga sakandire, wallahi in ba kai da gaske ba, peer group ɗin nan da ake faɗa, influence na peer group, sa'anni, wallahi yaronka zai yi nisa kafin ka gano ɓangaren da ya tafi. Za ka yi ta tunanin ya yi gabas, wallahi ya daɗe da yin yamma da kilomita 100. So da haka sai an lura da yadda alaƙar yara take. Wallahi abubuwan da ta faɗa a makarantar 'yan mata yana faruwa, Anty Lami, abubuwa ne na tsoratarwa wanda kuma babu mamaki idan sun faru bisa yanayin da muke ciki na technology. Da wasu yaran, ke da kuke mu'amala da yara a makaranta za ki gan su idonsu ɗin nan ƙar a buɗe. Wani ya ce min shi fa korar irinsu yake daga makaranta.
To ai abin tsoro.
Wallahi ta sallama su yake ce da Allah iyayensu ya haƙuri. To lallai kai ma a matsayinki na uwa, a matsayinka na mahaifi, sai ka lura da irin mu'amala, kuma ana ganowa ta hanyar shaƙuwa da za ka gani. Akwai yadda za ka ga ta shaƙu da wance, shaƙuwar ta wuce mai sharing ta je ma halakan ji Bahaushe.
Bahaushe.
Sannan akwai yanayin da za ka gani kuma a kawai canjin abubuwa na a gurin yaronka. Wasu abubuwan da kaga kai ba kai kake samarwa ba, kaga kuma irinsa a gurinsa. Wasu abubuwan da kaza. To wannan shine ɗan kaɗan da muka yi muku tsakure dangane da komawa makaranta, waɗannan shawarwari guda takwas ko tara. Amma dai muhimmin saƙon da muke bayarwa na gaba ɗaya, aikin na iyaye guda biyu ne.
Biyu ne.
Warhamhuma kama rabbayani sagira. Kai musu rahama kamar yadda suka raine ni sanda ina ɗan ƙarami. Uba, ka kalli ta ƙofar da za ka taimaka wa matarka gurin shirya 'ya'yanku abin da ya sanci karatu. Akwai uwar da yadda Anty Lami ta faɗa ballagaza ce, to kada ka bari ta ɓaran maka da gari, ta zuba maka giya a kununka.
Sosai.
Yaran nan su ne rayuwarka, su ne kuma abin da Allah zai kalla yadda ya ce innama amwalukum wa auladukum fitina, jarabawa ne. Sannan ke ma uwa kada ki damu da gazawa ko zara hannu na uba, wai ki ga wahalar banza kike. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gidan aure naki ne.
Ina.
Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da su daga gidaddajinsu. To lallai wannan shine ɗan tsakure da muka yi. Naga an sa gilas ana nuna lokaci. Allah muke roƙo ya datar da mu kuma ya karɓa daga gare mu.
To na gode. Na gode.
Me ya faru?
A'a ba matsala. Dama so nake akwai wasu 'yan saƙonni guda biyu da nake so na ɗan bayar. Ka san a wancan satin da ya gabata an mana rasuwa har kashi biyu a wannan gidan rediyon namu mai albarka.
Allahu akbar. Eh.
Akwai wata Halima, ita wannan Halimar ita ma ma'aikaciya ce a nan, ta ma zo ofis, to kuma dai Allah dai ya karɓi ranta a ranar.
Allahu akbar.
Sai kuma ɗaya daga cikin daraktocin gidan nan, Alhaji Shehu Dalhatu, shi ma Allah ya yi mishi rasuwa.
Allahu akbar.
To muna fata Allah ya gafarta musu, ya kyautata makwancinsu gaba ɗaya.
Amin ya Allah.
Allah ya ji ƙansu. Sai saƙon na biyu dama da zan bayar, shi kuma ni ko murna nake yi ne ko me nake yi dai ban sani ba. Wato malam, yau a daidaita sahu na shigo, mace ce ta tuƙo ni.
Mace?
Mace ta tuƙo ni a daidaita sahu. Ka ji daɗin da nake ji? Na ce baiwar Allah, ke kike tuƙawa ba kya jin tsoro? Ta ce ba na jin tsoro. To ya aka yi kika iya a daidaita sahu? Ai koya min aka yi. Sai an koya mana dama mu matan muke.
To suna iban maza?
Kuma mata a'a. Mata zalla suke ɗauka. Wallahi na ji daɗin wannan al'amari ƙwarai da gaske.
To yanzu mata da suke cewa aikin gida ya musu yawa, ashe za su iya.
Ci gaba ne. Za
In ga wata tana ɗan sahu.
Tana ƙwarai da gaske.
Ke ƴan 'ya'yanki biyu uku kullum ba kwa rabuwa sai kine musu tsawa da tsinuwa.
Eh. Basu tsawa.
Kina lalata aikin.
To in suna makaranta, ka gani yadda makarantun yanzu suke yini ake yi. Ita ma ita tafi ta yinin tana nemo musu abin da za a ci. Ai yawanci masu tuƙa za ka ga, ko da ke na ga akwai 'yan boko ma, za ka ga wasu wanda mazajen sun rasu ne. Yanzu ba kowa ne yake kallon Yauwa maraici ya taimaka ba, sai wanda Allah ya nufa.
Maraici ba. To kin ga mata, wannan ƙalubale ne a shirya wa rayuwa, ki daina ganin sai da wane zaki, sai kin jingina da wane zaki.
Shi ne, shi ne. Za ka rayu sosai sosai.
Wataran wanda kike son jingina shi, shi ma neman inda zai jingina yake.
Ƙwarai.
Ko sahoro da sahoro ma ta ce sake ni na ji kakari, ya ce in sake ki in faɗi.
Sosai kuwa. Ko faɗi.
Eh, kowa a jikin kowa yake.
Lalle kam. Eh.
So mu karɓi ƙalubale, ku daina hantara.
Eh.
An ƙalubalanci mata ba su iya shirya yara uku ba. Wai sai sun zage, sai sun hantara, ba su iya shirya yara uku su tafi makaranta ba.
Saboda ƙiriniya da fitina.
Saboda su kuma rashin iya aka yi. In sun faɗa so suke sai an bi.
To shi ɗin ne. Ko kuma yaran ma mai guda ɗaya ma kai ƙyale mu fa mu matan nan da kake ganin mu mai ɗaya ɗan ma guda ɗaya sai ta yi hayaniya.
To kuma yanzu in ka gaya yaro ɗan ƙarami dole sai ya yi, ba da haka aka bi shi.
Ballantana ka kai su uku.
Me yasa Allah ya zaɓe ki ya baki?
Sosai. Ƙwarai da gaske za ta iya.
Za ki iya ne, an baki yanayi mai kyau.
Ban sani ba ko za mu iya karɓar waya ko guda ɗaya ce saboda lokaci. 07034943000, 07094349300. Idan to na ga wata dama da har zan ce bari mu ci gaba kawai da ƙarin bayani. To salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anti Lami da Malam, muna muku fata alkhairi, kai tsaye Bashir Abdullahi Hotore.
To Malam Bashir.
Da ta jiya dai ba taɓa ko zan yi ba saboda wancan karan Anti Lami
A'a, ka taɓa ma na shirya maka.
Anti Lami wancan satin kin ba da sako kuma ya tsaye da na koma kuma sai na ga an canza fuska, sai na ce to sako Anti Lami ya yi.
Na gode, ka ce Allah dai ya mata albarka amma ta ɗan saki fuskar kuma a ɗora daga inda aka tsaya.
Ai tun da kika ce za ma za ki faɗa a jiya ne, to na ji an jiya ne yanzu dole na hakura na zama kyanwar me ake cewa ma dai na manta.
A'a, kada ka faɗi, rabu da shi zai kuma, zai kuma.
A ka kuma rama.
Malam, ni dai yanzu abin da nake so malam, tun farko ya kamata a ce cikin wannan topic ɗin da ke na farkon nan a ce mu mazan to ya kamata a ce ka ba mu wasu shawarwari irin kalan matan da ya kamata mu aura, saboda duk abin da aka tsara na wannan kula da yara idan fa ba mace ta gari magana gaskiya duk rushewa zai. Fatan dai Allah sa in an da wani satin ko wani lokacin da gaskiya mu ya kamata a ce an ba da shawarwari su maza ya kasance su dubi kalan matan da za su samu ku fata alkhairi a lafiya tashi lafiya.
To Allah ya sa malam tsaya don Allah kana ji wai kalan mace ta gari. Idan wani ya ga kalan mace ta garin ma shi ba ita yake so ba, wata yake hangowa.
Ce maka yake fita gari yake so amma fara doguwa sai ya ce hafizar Ƙur'ani 'yar gidan masu kuɗi.
Eh, yawwa to kuma gaya gaya min dai, gaya min bari mu daɗa ɗaukar wannan ka haɗa gaba ɗaya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin salam.
To,
Alaikum salam. Maman Sani daga ɗan Batta.
to Maman Sani.
Wallahi wajen tsaftar nan ni kaina wallahi baki so biyu ina yi a ce wannan ban ɗaki na yi kamar a yadda tuwo a ɗauka sai ka je ka ga ban ɗaki baki ƙirin yana ta ƙwarin fitsari ba daɗi.
Allah.
Gaskiya ba daɗi, Allah ya taimake ki.
Wallahi ba daɗi, baki biyu wallahi nake kin ga ɗaya malama tsafta sai ba da ta hito ta ce bari in shiga ban ɗaki yan nan.
Eh,
Sai ita ta ce ba ai ke ba ai an tambaye ki ba ma. Ta ce gaskiya ban ɗaki lafiya lau.
gaskiya ga ido nan ya gani.
Wallahi Allah ya saka da alkhairi.
To amin, to madalla. Na tabbata daɗin magana ta ji, ita kuma gashi dama kuma ta samu wani yabon na cewar ka san ni ban sani ba ko wani abu ne da yawanci mu Hausawa ba mu ɗau banɗaki wani abu muhimmi da za mu rinƙa a ce ka wanke shi kullum ko da sau ɗaya ne ka wanke, balle a wanke shi da safe da yamma, shiga ake shiga ake, amma sai ka kana dosar guri zarni ne zai yi maka sallama.
Mm. Wallahi babu, wallahi. Akwai matar da na sani wai ita ba a shigar mata ma banɗaki da takalmi.
Sai an tuɓe.
Da ɗan takalmi da zaka sa kan ka shiga, amma cikin tunda 'yan mazan zamani ce ba ma ruwa.
Je ka shiga. Eh, ka ji ko?
Ƙanshi kamar ka zauna, kamar wasu mutanenmu da aka ce sun je sun yi nafila, irin babban nan ne ba su a ɗauki wayarki.
To haka ake son banɗaki. A ina? To bari mu ɗauki waya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da malama Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Yawwa to. To amin amin.
Gaskiya na ji maudu'in da aka tattauna kuma gaskiya na ji daɗi. Ni dai kiran da nake so in ƙara yi malama, dan Allah dan Allah a ƙara jan hankali a mata gaskiya, saboda akwai wasu matsaloli duk da dai ban ji malam ya tattauna su ba daga tsakiyar tsakiyar shirin na da akwai ƴan matsalolin da suke ɗan faruwa a gidan aure rashin fahimta. Na san malam yana
To wayar taka ta ciccije dai ba abun nan ta cije wayar.
Yawwa, yawwa, dan Allah dan Annabi bana a taimaka a ci gaba da jan hankalin mata, saboda wallahi akwai matsaloli sosai musamman wajen rashin fahimtar nan da kake yawan ambatawa, dan matsaloli kalilan waɗanda ta karatun karya ba Kawai sai a gagara yin haƙuri, saboda akwai mutumin da na sani wanda ya fuskanci irin waɗannan matsalolin, wallahi wanda na tausaya masa, wallahi Allah ma.
To. To madalla. Madalla, ina ganin to madalla, mun gode.
Ubangiji Allah ya saka da alheri. Na gode ƙwarai. Sunana Umar Salisu daga unguwar Gadam.
To sannun ka Malam Umar. Mun ji, kuma ni na san akwai da yawa da ake ko da matsalolin ne rashin fahimta, wane ne wane ne, akwai inda ake zuwa a zauna a tattauna tare da miji da matan. To wani lokaci sai ka ga wai shi namijin sai dai ya yi bayani, kai kansila ya gaya ma, amma sai ya ce matar ta zo.
Counseling.
To idan ta zo ita kuma ta ce gashi gashi gashi, kai ina za a ganka a yi maka bayani? Wannan sai mun daddage mun wayar da kanmu, mun waye, ko da ba a je an sami iyaye ba, yauwa.
Gaskiya ne akan counseling ba, za a samu lokaci a ɗan tattauna akan counseling don mu gane cewar mata ba iyaka aure su ne wai don kai more su kai gadara ba.
A rinƙa zuwa ana shi ne. Yauwa.
Abokan rayuwa ne, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Lallai za ka kai raunin da wallahi in ba ita kuma ka shiga uku. Mata takan iya rayuwa da 'ya'yanta, kai ko uba, kai ko namiji in ba da matarka ba, a ce 'ya'yanka za su yi maka wanka ka shiga ƙasƙanci.
Sosai, sosai. Matar ba ƙwarai. Ai ba daɗi rayuwar. Ba
Matar dai ta fi dai gaskiya.
to gaskiya shi ne dama dama.
To a lura a ga ya za a inganta su, ba abokan faɗa ba ne da za a ce in tai mun kankara sai tai nai mata na itace.
Sai ka ce yaƙi. Zan nai mata na itace.
Amma dai in mun koma kan batun wancan, lallai ɗaya daga cikin saƙo maza su sa rai a zuciyarsu kuna da rawar takawa gurin lura da karatun 'ya'yanku musamman a lokacin sanyi.
A lokacin.
In Allah bai azurta ku da mace irin wannan ba, ku san ya za ku yi. Sannan dangane da infaƙi, duk yadda za ka yi abu na dole da za a samar, a samar wa da yara ko ya yake yana saka ƙauna a zuciya.
To bari mu ɗan ɗauki wannan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, da wa muke magana?
Yawwa, kuna magana da Ibrahim ne kafinta daga nan Sardu.
To Malam Ibrahim.
Wato gaskiya na ji daɗin bayanin da kika yi na wannan mata da kika ce kin ganta kan a daidai tsawo.
Eh.
A gaskiya ko wannan abu ne mai matuƙar ban sha'awa.
To madalla.
Sabida ya kamata a ce dama mata suna dagewa wajen shi shiga al'amuran da za su dinga taimakawa mazajensu.
To mun gode Malam Ibrahim, abin nan wannan na ɗan shigo da shi ne kawai saboda da na shiga nima an burge ni. Shi isa da aka burge ni nima na zo in bubburge wasu in ce musu na shiga mota.
Duk da
Amma muna magana ne akan
Allah sarki, to ai ni a daidai sannan na kunna rediyon tawa nake sauraron ku.
Allah sarki. To Allah sarki, muna magana ne akan komawar yara makaranta.
Saboda na dawo daga
Madalla. Madalla.
Ok, to Allah ya taimaka, ina wa kowa fata
duk da yau
Amin.
alkhairi.
To amin.
duk da ba ma mai shirin wai tana hana a yi mata rigen gaba, to yau sai na faɗa. In Allah ya yarda za mu samu lokaci in ba sati mai zuwa ba ko na samansa wanda za a yi magana a kan ɗaukan ɗawainiyar iyali. Da yawan maza burge wasu wai ga mace wai a samu wacce za ta taimaka min. Ka sa a ranka ka nemi taimakon Allah. Allah zai maka. Ya ce mata ce aka ce in ta haihu fa ba aure, Anty Lami. In ta ce ba za ta ciyar ba, ka nemi wata matar ta ciyar ka biya ta. In ita za ta ciyar, ka ciyar ka biya ta. Wato ba ma gane muhimmancin ɗaukan ɗawainiya. Wallahi gwargwadon yadda kake ɗauka gwargwadon Allah yadda Allah zai buɗa maka.
Sosai.
Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Duk wanda Allah ya wadata ya ciyar daga wadata. Allah da ya ce ya fifita maza akan mata sai ya ce da falalarsa ya ce wa bima anfaqu, da kuma ciyarwa da ɗaukan ɗawainiya. Maza mu daina damuwa gurin neman macen da sai ta taimake mu. Idan hanya ta haɗa mu da mace wacce take mai taimakawa financially ba ni'ima.
Ba sosai.
Amma mu duba auren ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan Nana Khadija da yanayin ɗabi'a yanayi ya haɗa suka yi aure, waye kuma aura ya ce neman mai kuɗi? Kafin yanzu ma a ƙasar Hausa wane mai mutunci ne yake neman mai kuɗi? Wai matar da za ta taimaka ta huta ta. Duk tsananin rayuwa wallahi in muka dage za mu samu. Muna ƙarfafan mata ne don yanayin rayuwa yau da gobe, ko ka rasa ko ka mutu ko ka me, to ta gane za ta iya ɗaukan ɗawainiyar rayuwa kuma ta gina iyali na ban mamaki.
Rayuwa sosai. Ƙwarai.
Da yawan manyan malamai an faɗa mata ne suka ɗago su, mata ne suka raine su, sunansu ya kai kuma yanzu inda duniyar ilimi ba ta iya manciya da su ba.
Amma gaskiya ba hadafinmu wai mu ƙarfafi maza wai ka saka wa mace wani nauyi ba kenan.
Su ƙyale mace. Idan an sakan mata, an ɗaga mata ƙafa ta nemi na kanta, ba aibu ba ne. Amma akwai masu baƙin ciki, ai tana neman kuma sai kuma a sakar mata.
Yawwa, wai sai an san ya za a lalata shi.
Yauwa, to da akwai waɗannan.
Annabi fa cewa abin da aka ciyar a bakin mahaifiyarka shi ma a bakin matarka fa sadaka ne.
Sadaka ce, sadaka ce.
Kuma yanzu nafaƙa za dai mu samu lokaci a yi, amma dai maza mu daina karaya da Allah, don Allah mu daina karaya.
Insha Allahu muna nan dai tafe. Ku dai ta karaya ne, mu muna kallon ku kuma mun ringa faɗa, za mu gintse shirin a nan insha Allah.